Ya ‘yan uwa masu girma, wata rana ne manzon Allah ya kira Abdullahi dan Mas'ud. Da ya kira shi sai ya ce, ya kai Abdullahi dan Mas'ud, iqra alayya alquran, karanta mini alqur'ani. ‘Yan uwa, wasu darussa za mu koya a rayuwar Abdullahi dan Mas'ud? Ga su kaman haka. Sannan wannan ya nuna mana shi kansa Anas dan Malik yana da kyawawan ɗabi'u, tun da gashi ya guji dukkan abin da zai kawo ma annabi fushi. Yanzu wannan ku kalla hajiyoyi iyayenmu mata, ɗanta ta ɗauko musamman ta ce gashi ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kawai yi masa hidima. A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran mazida wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna mu yan uwa barka da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka don ci gaba da wannan shiri namu mai albarka wanda aka yi matake da mahimman darussa a rayuwar magabata. Yau shirin namu insha Allahu ta'ala kai tsaye zai fara tattauna waɗansu tarihi takaitacce game da ainihin magabata da kuma darussan da za mu iya ɗauka a rayuwar waɗannan magabata ɗin. Bawan Allah da za mu fara tattaunawa a kansa a wannan lokaci namu insha Allahu ta'ala, da fatan mai kallon mu da sauraron mu yana bin mu muna tare da juna, shine babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda yake da suna Abdullahi bin Mas'ud, wato Abdullahi dan Mas'ud. Allahu akbar. Ya ƴan uwa, wannan sahabi na annabi ana mushi take da aqrabun nasi bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama hadiyan wa samtan, wato wanda ya fi kusa ga annabi sallallahu alaihi wa sallama wajen ɗaukan shiriyan manzon Allah da kuma ɗaukan ɗabi'u da kyalaye kyawawa na annabi Muhammad. Wane ne Abdullahi dan Mas'ud? Malaman tarihi suka ce Abdullahi dan Mas'ud babban malami ne, faqihul umma, Abu Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud, wulida bi Makka, wato babban malami ne, masani ne na wannan al'umma tamu. Ana mishi alkunya da baban Abdurrahman, shine Abdullahi dan Mas'ud. An haife shi a garin Makka. Sannan Abdullahi dan Mas'ud ya halarci dukkan yaƙoƙan da manzon Allah ya tafi. Abdullahi dan Mas'ud ya halarci yaƙin Badar, ya halarci yaƙin Uhudu, ya halarci yaƙin Khandaq, ya halarci Gazwatul Ahzab, ya halarci yaƙin Hunain, ya halarci Hajjatul Wada, ya halarci yaƙin Tabuka. Dukkan yaƙoƙan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tafi, to wannan bawan Allah Abdullahi dan Mas'ud ya halarta. Allah ya ƙara masa yadda. Ya musulunta tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga Dara Arqam. Shine wannan bawan Allah Abdullahi dan Mas'ud ya musulunta. Sannan Abdullahi dan Mas'ud shine mutum na farko da ya bayyanar da karatun Alƙur'ani mai girma, wato ainihin a cikin sahabbai a gindin Ka'aba, wanda a lokacin da ya bayyanar da karatun Alƙur'ani kowa ya ji, sai Abu Jahal ya taso ya zabga masa mari. Da ya zabga masa mari sai ya je ya faɗa wa annabi, sai annabi ya murmushi. Lokacin da aka zo yaƙin Badar, ashe ma'anan murmushin nan na manzon Allah cewa Abdullahi dan Mas'ud za a yi lokacin da zai rama abin da Abu Jahal ya masa. Don haka da aka zo yaƙin Badar aka waye gari Ibna Afra sun yi ma wato Abu Jahal sara, ya yi warwas a ƙasa. Sai ga Abdullahi dan Mas'ud yana zuwa ya gan shi cikin jini, ya ɗauki addansa ya ƙarasa shi. To kun ga wannan ya fassara mana murmushin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi. Allah ta'ala ka sa mu dace. Ya ƴan uwa masu girma, daga cikin falalan Abdullahi dan Mas'ud, wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce, khudhul qur'ana min arba'in, ma'ana ku koyi karatun alqur'ani, ku anshi alqur'anin nan da Allah ya saukar, min arba'atin, daga mutum uku, mutum huɗu. Na ɗaya ya ce ku ansa daga Ubay ibn Ka'ab, na biyu Mu'adh ibn Jabal, na uku Salim Maula Abi Huzaifa, sai kuma na huɗu Abdullahi dan Mas'ud. Allah ya ƙara musu yadda. Kun ga wannan na nuna mana falala da daraja nawa na ainihin Abdullahi dan Mas'ud, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa yadda. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ne ya rawaito shi a lamban hadisi na 200 da 2995. Abdullahi dan Mas'ud yana da karama mai yawa.
Yana daga cikin karamarsa ya yi kuka a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ƙwarai da gaske. To wannan kuma ya faru ne a wata kissa da ya faru tsakanin Abdullahi da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya 'yan uwa masu girma, wata rana ne manzan Allah ya kira Abdullahi dan Mas'ud. Da ya kira shi sai ya ce, ya kai Abdullahi dan Mas'ud, iqra alayya alquran, karanta mini alqur'ani. Abdullahi ya yi mamaki, gabansa ya faɗi, sai ya ce, a aqra'u alayka alquran wa alayka unzil, na karanta maka alqur'ani alhanin kai aka saukar mawa? Faqala, sai manzo Allah ya ce, a'a, baka gane ba Abdullahi, inni ahabbu an asma'ahu min gairi, aini ina son in ji karatun wannan alqur'anin daga wani wanda ba ni ba, dan haka karanta min. Abdullahi ya ce, faƙara'atu alaihi suratun nisa, sai na karanta masa suratun nisa'i, hatta balagtu, har sai da na zo faɗin Allah, fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Ma'ana da aka zo daidai wannan aya, yana zuwa daidai wannan aya, to sai aka wayi gari wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya tunkuɗi wato Abdullahi dan Mas'ud da kafansa, sai ya ce da shi, hasbuka, ya ishe ka, ya ishe ka. Abdullahi yana ɗaga ido sai ya ga kawai fa'iza ainahu tazrifan, kawai sai ga idanun Annabi suna zubar da hawaye. Manzon Allah yana kuka, manzon Allah yana kuka. Wannan hadisi Bukhari da Muslim da Tirmidhi suka rawaito. Sai sa a wani hadisin ma wanda ke ƙara nuna mana falalan Abdullahi dan Mas'ud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato duk wanda yake son ya karanta Alqur'ani ghaddan tariyan kama anzalahu Allah, ɗanye ƙarara kamar yadda Allah ya saukar, to falyaqra ala qira'ati ibn Umma Abdin, yayi karatu na wato ainihin dan wato uwan bawa, wato shine Abdullahi dan Mas'ud. Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Yan uwa masu girma, Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda 848, sannan Allah ya masa rasuwa a garin Madina. Sannan kuma Abdullahi dan Mas'ud ya rasu a shekara ta 32 bayan hijira, yana ɗan shekara 67 ko 69. Allah ta'ala ya ji kan Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, Allah ya gafarta masa. ‘Yan uwa, wasu darussa za mu koya a rayuwar Abdullahi dan Mas'ud? Ga su kaman haka. Na ɗaya, za mu koyi ƙarfin imani. Wannan tarihi na bawan Allah ya nuna mana yana da imani mai ƙarfi. To a matsayina na musulmi, a matsayinka na musulmi, to mu koyi irin wannan ƙarfin imani na Abdullahi dan Mas'ud ƙwarai da gaske. A ina muka fahimci haka? Shine lokacin da ya fara bayyanar da karatun Alƙur'ani a Ka'aba, a lokacin da mutanen Makka gaba ɗaya suke adawa da musulunci, har suke da gumaka 360 a Ka'aba, amma duk da haka ya zo ya bayyanar da karatun Alƙur'ani. Kaga wannan na nuna maka dagewa da jajircewa da rashin tsoro na Abdullahi dan Mas'ud. Don haka ni da kai haka ya kamata mu zama wajen yaɗa kalman Allah, kad mu ja da baya, babu gudu ba ja da baya, forward ever, backward never. Wannan shine abin da ya kamace mu yi. Allah ka sa mu dace. Sannan yan uwa, darasi na biyu da za mu koya, tabbatuwan Abdullahi dan Mas'ud wato ainihin akan musulunci. Sannan mutum ne wanda yake yawan ƙiyamun laili, wanda yake yawan azumi. To kun ga ya kamata mu koyi tabbata akan addini, yawaita sallah, tsare salloli, da kuma me yawaita sallan dare, da yawaita nafilfili, azumi na nafila. Sannan na uku, za mu koyi yawan karatu na Alkur'ani mai girma da kuma kyakkyawan sauti, domin malamai suka ce Abdullahi dan Mas'ud Allah ya bashi kyakkyawan sauti. To kenan wannan yana nuna mana ni da kai idan muka zo za mu karanta Alkur'ani, to muna buƙatar mu karanta Alkur'ani da sauti kyakkyawa. Saboda me? Duk sanda mutum yake karatun Alkur'ani da ka'idoji da kyakkyawan sauti, to Allah Tabaraka wa Ta'ala zai bashi lada mai yawa. Saboda Alkur'ani Allah ya saukar da shi ne dan a karanta shi, a rera shi. Wannan dalilin ta sa ma zaka ga malaman tajwidi har sukan ce ma ai koyan ilimin tajwidi ma da ainihin yin karatun Alkur'ani da tajwidi wajibi ne. Cikin su kun ga ƴan uwa akwai Ibn al-Jazari. Ibn al-Jazari yake cewa wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu man lam yujawwidil qur'ana athimu li'annahu bihi al-ilahu anzala wa hakaza minhu ilaina wasala wa huwa aidan hilyatu tilawati wa zinatul ada'i wal qira'a, har zuwa dai ƙarshen abin da ya ambata. Wato kun ga wannan na nuna mana Ibn al-Jazari yana son ya ce da mu karatun Alkur'ani ma da tajwidi wajibi ne.
To kaga dan uwana, dole sai ka gyara karatunka, ka dinga karatun Alkur'ani da tajwidi. Kar ka ce alhamdu ko alhamdu, a'a, ka ce alhamdu, alha ha, alhamdulillahi rabbil alamin. Kar ka zo wajen ghairil maghdubi ka ce ghairil mangalubi ko ghairil magarubi ko ghairil magalubi, a'a dan uwana, ka ce ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Wajen wala dallin kar ka ce wala lalin ko wala ghalin ko wala balin, a'a, wannan duka bayi da kyau. Menene daidai ya dan uwana musulmi? Shine ka ce ghairil maghdubi alaihim wala dallin, wala dallin. Wannan shi ya dace da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ta'ala ka samu dace. Abdullahi dan Mas'ud yana da tawadu'u sosai wanda ya kamata mu koyi da shi akan wannan. Sai yasa manzon Allah ya ce inna Allah auha ilayya an tawadu'u. Wato akwai buƙatar mu zama masu tawadu'u. Idan Allah ya baka mulki ka zama mai tawadu'u, idan Allah ya baka arziki ka zama mai tawalu'u, ka zama mai ɗaukar rayuwa da sauƙi. Malami ka ɗauki rayuwa da sauƙi, ɗan kasuwa ka ɗauki rayuwa da sauƙi, mai mulki ka ɗauki rayuwa da sauƙi, ɗan siyasa ka ɗauki rayuwa da sauƙi, hajiyoyi ku ɗauki rayuwa da sauƙi. To wannan na daga cikin darasin da za mu koya a rayuwar wannan bawan Allah Abdullahi dan Mas'ud. Sannan kuma mun koyi wato ainihin jajircewa da ƙoƙarinsa, sannan a yanda ya kashe rukunnan kafirci wato ainihin a ranar da aka yi yaƙin Badar, kamar yadda muka ambata a baya, wato shine yawmul furqan, yawmal taqal jam'an. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa Abdullahi bin Mas'ud yadda, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsunduma shi a gidan aljanna. Allah ka azurta mu da aiki irin aikin da waɗannan sahabbai suka yi. Allah ta'ala ka samu dace. Sahabi na biyu shine Anas bin Malik. Anas bin Malik ana mushi take da khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wato mai yin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi hidima. To wane ne sunan Anas dan Malik? Huwa Abu Hamza, shine baban Hamza. Anas bin Malik al-Ansari al-Khazraji, wato Anas dan Malik mutumin Madina kuma ainihin ɗan ƙabilar Khazraj, domin akwai manya-manyan ƙabilu guda biyu wato ainihin a garin Madina, akwai Ausawa akwai Khazrajawa. To shi Anas yana ƙarƙashin Khazraj ne ba ainihin Aus ba. Wa qad shahida ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama mashahida kullahu, ma'ana ya halarci yaƙoƙa da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗansu malaman tarihin suka ce wato yaƙoƙan da Anas ya halarta su ne guda takwas, ma'ana samaniya. Daga ciki ya halarci yaƙin Badar, ya halarci yaƙin Uhudu, ya halarci yaƙin Khandak, ya halarci yaƙin wato ainihin Hunain da sauransu. ‘Yan uwa masu girma, an haifi Anas dan Malik a garin Madina a wata ƙabila da ake kira da Khazraj, kamar yadda na ambata mana a baya. Wato ya kasance abin girmamawa ne shi Anas tsakanin ‘yan uwansa wato ainihin mutanen Madina. ‘Yan uwa masu girma, Sayyidina Anas dan Malik yana da falala. Daga cikin falalansa shine lokacin da Annabi ya zo Madina, to sai mahaifiyan Anas ta ɗauke shi, sai ta kai ta tafi da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ta ce, ya annabin Allah, wannan yaro na ne, khuz hadha gulaman yakhdumuka, ga wannan yaron na baka ya dinga maka hidima, ma'ana ya zama house boy naka, ya dinga maka aikace aikace da sauransu. Yanzu ku diba ku ga 'yan uwa yanda sahabbai suke girmama annabi. Yanzu mu ko za ka ga za a ce ga wata hidima ta raya sunnan manzon Allah, sai ka gani da kai mun ja da baya. Yanzu wannan ku kalla hajiyoyi, iyayenmu mata, ɗanta ta ɗauko musamman ta ce gashi ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kawai ya masa hidima, ba abin da take so kawai sai ya hidima ga manzon Allah. Tsakani da Allah hajiya za ki iya? Tsakani da Allah 'yan uwa za ku iya? Kaga ya kamata mu samu zuciyarmu wato yin hidima, ko da duk abin da muka mallaka zai ƙare wajen yaɗa sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya ƙara wa Anas yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya riƙe Anas, ya yi ma Anas addu'a, ya yi masa addu'a ta albarka da alheri. Wallahi yan uwa, a wannan lokaci shikenan Anas wannan addu'a Allah ya karɓa, Allah ya sama Anas albarka. Har malamai suka ce Anas wato sai da ya kasance a shekarunsa ya yi kimanin wato ainihin shekaru masu yawa, sannan kuma ya kimanin shekara 10 yana hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ci gaba da yin ma annabi hidima har sai da Allah ya ɗauki rayuwarsa, Allah yana mai yadda da shi. Anas a ƙarshen rayuwarsa ya ce, Allah ya azurta ni da 'ya'ya guda 135 duka maza. Ya ce amma Allah bai bani 'ya'ya mata ba sai guda biyu.
Kun ga ashe wannan ya tabbata cewa addu'an nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama, addu'an nan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi, to wannan ya nuna mana wato ainihin Allah ya karɓa addu'an kenan, ma'ana an samu albarka mai yawa. Allah ta'ala ka samu dace, Allah kai mana gudunmuwa. To don haka dai yan uwa masu girma, Anas dan Malik ya kasance mai yawan ibada ne. Anas dan Malik yakan haddace, yakan karanta Alkur'ani, wajen yakan tattara 'ya'yansa da mutanen gidansa a zo a yi karatun Alkur'ani mai girma. Allah ya ɗauki rayuwar Anas dan Malik a Madina bayan wata jarrabawa da ta same shi a Basara, aka binne shi a can Basara a shekara ta 93 da hijira, wato a zamanin Alhajjaj bin Yusuf as-Saqafi. Allah ta'ala ya samu dace. Anas dan Malik a lokacin yana da ainihin shekaru, wato za mu iya cewa yana da shekara ainihin me yake da suna, yana da shekara wato 99. Wasu kuma malaman tarihin sun ce a'a, Anas yana da shekara 106. Wasu kuma sun ce a'a, Anas ma ya kai shekara 120. To wannan ita ce takaitaccen rayuwar Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ƴan uwa, wasu darussa za mu koya a rayuwar Anas dan Malik? Za mu koyi darussa kamar haka. Na farko, sauƙi da tausasawa na manzon Allah. Yanzu ku diba ku gani, Anas ya zauna da Annabi shekara 10, amma bai taɓa daka masa tsawa ba, bai taɓa aibata shi ba, bai taɓa mishi ƙoro ba, bai taɓa cutar da shi ba. Amma yanzu ka faɗa min wani oga ne guda ɗaya zai zauna da yaransa a yi wata 2 ba a samu damuwa ba. Wani ma ogan za ka samu ƙeta yake ma yaransa, bai sanya fisa. Wani malamin yana baƙin ciki da wani ɗalibin nasa. Ka gani, hassada ta mana yawa, mugunta ta mana yawa, ƙeta ta yi mana yawa. Ba hassada ba mata ba, ba maza ba, ba yara ba, ba manya ba, ba 'yan kasuwa ba. Wani ɗan kasuwa ne yanzu zai zauna da maƙocinsa kaga sun zauna lafiya, ƙarshenta sai kaga yana cin dodoniyansa, sai kaga yana cin ƙafansa, sai kaga yana cutar da shi. To kun ga duka waɗannan ya kamata mu tsoraci Allah, mu zo mu gyara halayenmu, halayenmu su zama halaye masu kyau. Allah ta'ala ka taimaka mana. Sannan darasi na biyu, mun koyi cewa wato ainihin wato riƙatu kalbu ummu Anas, wato ya nuna mahaifiyan Anas tana da lallausan zuciya, tun da gashi ta ɗauko ɗanta ta ba Annabi wato a yi masa hidima. To kun ga haka ya kamata mu dinga ɗiban 'ya'yanmu muna sallama su domin su yi hidima wajen yaɗa sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ban ƙasa. Sannan wannan ya nuna mana shi kansa Anas dan Malik yana da kyawawan ɗabi'u, tun da gashi ya guji dukkan abin da zai kawo ma Annabi fushi. Amma yanzu zaka ga yaran aiki da yawa suna haifar da damuwa, suna haifar da damuwa ga ainihin iyayen gidansu da suke tare. To kun ga wannan duka bai dace ba. Sannan Anas dan Malik ya ruwaito hadisai wato daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda 2286. Allah ta'ala ya ƙara wa Anas yadda. To abin da muka ambata ya zama daidai, Allah ka ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ta'ala ka gafarta mana, Allah ka yi mana afuwa, Allah ta'ala ka sa muna yi asa a duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah.